Ka tsaya ka natsu tukunna ka kalli me malamai suka ce. Da haka duk abin da za mu samu saɓani na ra'ayi, duk abin da za mu samu saɓani na ra'ayi baya nuna ni in ga baka da kima ko kai ka ga bani da kima. Wannan gaskiya ba tarbiyyar musulunci ba ne ba. Da a ce na faɗi abin nan ban jingina shi zuwa ga wani ko na faɗi dalilin da shi ne nan ni fahimta ta tafi ginuwa ba, sai ka zarge ni akan wannan. Sai ba in fahimta ta saba wa Allah ta kai tsaye ko saba manzon Allah ta kai tsaye, to babu laifi a wannan lokacin sai a fahimtar da mutum in an san ahalin sunna ne. In bai fahimta ba sai a kausasa. Ina ba ta mai wannan. Amma dai yanayin yau yanda muka shigo tsarin rayuwa da ake yau akwai gyararraki da yawa. Musamman ina kira zuwa ga gwamnati ta tsaya ta yi wani constitution akan wata ƙadiyya mai haɗari da take faruwa tsakanin mabambanta aƙidu. Ni masharabi na ni ahalin sunna ne, sak sunna ɗin mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban yadda da ɗai da wani abu na ɗariƙa ba, komai girmansa ko mai kankantarsa, ba na tare da shi, ban yadda da shi ba, kuma ba daidai ba ne, da daidai ne zan yi. Abin da ke faruwa shine yana da haɗari. Shawara ce nake ba wa gwamnatoci, shawara ce nake ba wa duk wani ɗan sanda a je a yi nazarinta a ilmance a gani. Shawara ce nake ba wa duk wani hukuma wanda yake faɗa a ji, ko sarakunanmu, ko gwamnoninmu, ko manyan 'yan siyasa, ko dai duk wani wanda zai iya nazartar wannan maganar in dai shi hukuma ne, to shawaran nan da nake bayarwa yanzu zuwa gare shi nake ba da ita. Ana samu sau da yawa wasu kawai daga aljihunsu sai su ɗauko sai su jefi wani mai karantarwa cewa ya zagi manzan Allah. Lafazin zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan fa ba ƙaramar magana ba ce ga dukkanin ɓangarori guda biyu. Na farko, in fa ya tabbata mutum ya zagi annabi, to wannan fa ba zaɓi ake da shi ba, sai an hukunta shi. Amma in aka tabbatar shi ɗin bai zagi annabi ba, wanda ya kala masa zagin annabi ya zama wajibi tilas a nemo shi, a ladabtar da shi, ko a hukunta shi da abin da ya so a hukunta ɗan uwansa, a kuma nuna wa duniya wane yawa wane ƙazafin zagin annabi kuma ƙarya yake, amma ga ƙarshen hukuncin da muka yi a kansa. In ba haka ba, haka kawai wani zai tare wani a hanya ya masa sharin annabi, a rufe shi da duka, a kashe shi, an kashe rayuwarsa kuma ƙarya yake yi. Wannan ya faru a baya, wani ɗan acaɓa kawai wani ya ƙi biyansa, ina jin kuɗi ne ko ya akai, kawai sai ya daka ihu. To wanda ya ƙiya shi a yanda suke kawo wayar ƙira ɗan sanda ne, kamar yadda ake faɗa, ina jin ko an ma taɓa sa program ɗin a gidan rediyo ne, ɗan sanda ne hakan ya faru da shi. Kawai da mutane suka taru, ɗan sandan na ya ce ya kama wannan ɗan acaɓa kamar bayi da nan ba, shi kuma ɗan acaɓa yana ganin kyauta ya ɗauko shi, ya kuma zai masa haka. Kawai sai ana cewa wa ɗan acaɓan me ya faru, sai ce annabi ya zaga. Sai kuma mutane suka ribe wannan ɗan sanda da duka har za su kashe shi. Kaga ƙazafi yi masa, kuma ƙazafin da mu al'umman mu atifar ta ba ta da control lokacin da ka ce mana an zagi annabi, ba ta da control. Wannan kuma har abada atifar mutane ba za ka iya sama mata control ba a lokacin da aka ce an zagi annabi. Yanzu malam Lawan hadisi ya jawo yayi bayanin fahimtarsa. Hadisin nan akwai shi a Muwadda, hadisin nan akwai shi a cikin Abi Dawud, hadisin nan akwai shi a cikin Bukhari, hadisin nan akwai shi a cikin Muslim. Karantawa i kuma ba abin da yake nuna na zagi. In ka saurari bayanan malam Lawan ma, annabi yake yabo a cikin bayanansa, amma sai aka mai da wannan bayanin na zaka ce a ya zagi annabi. Kawai shikenan sai wasu suka dinga insha'i suna yaɗawa. Da haka wasu ma ba su ma ga me ya ce ba, kawai sai suka kafa kyamara, Allah ya tsine maka ma, a suka dinga tsine wa malam. Sai kuma aka fara yara wani rumors, shine za mu je mu ƙone masallacinsa. Wasu suka ce ma a za su kashe shi malam Lawan.
Da aka kafin ka cewa ne aiki, social media ta ɗauka, wasu sha'irai bugaggu sun zo suna faɗa cewa su ma za su kashe malam, a misali za su ɗau mataki kai akan malam wani, shikenan suka rikita gari. Allah ya sa hukumominmu masu hankali ne, sai aka tattara malaman da suke ma 'yan ɗarikan, sai aka je aka zauna da malam Lawan ɗin, sai aka kunna ƙasar ɗin, ina zagin yake? Babu. Wanda da an samu akasi za fa su iya kashe shi. Idan sun kashe shi a tsammaninsu wannan zai haifar da zaman lafiya. To kaga ashe yana da haɗari in za ka yi wa mutum sharri, kar ka yi masa sharri da ya shafi annabi. Na farko baka mutunta annabin ba, tsakani da Allah baka mutunta annabin ba. Ba shi kadai aka yi wannan irin wannan sharrin ba, akwai wanda a Sokoto aka yi masa irin wannan sharrin, aka ce ya zagi annabi, kuma wallahi bai zagi annabi ba, kuma mutane suka kashe shi, ya zo ya rasa rayuwarsa. Da haka wasu daga cikin malaman bidi'a saboda ƙiyayyar da suke wa Ahlus sunna sai su ƙirƙiri labari na ƙarya. An jingina wa Dr. Sani irin wannan akan yayi tsohon karatun zama ka ɗauko wanda ya kawo maganganun malamai akan matsayin iyayen annabi, wanda wannan matsaya ta iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam malamai da dama suna da mahanga da abin da suke faɗa a kai. Shi ya karanta abin da aka faɗa ne fa kawai a karatu. Kawai 'yan ɗari garin nan sai suka ce Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya zagi annabi. Ku duba kallon lafazin, ka duba lafazin. Idan aka zo aka zauna da hukuma aka bi karatun nan daga farko har ƙarshe, wallahi babu inda Dr. Sani ya zagi annabi, ba zai zagi annabi ba. Ya wanda ya kai matsayin profesa a ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɓata rayuwarsa yana bincike akan ya rayuwar annabi take, ya sirarsa take, ya kyawawan ɗabi'un annabi suke, kawai sai ya zo kuma ya zagi annabi. To wannan shi yasa nake gani ya kamata hukuma, ga shawara ina bata, duk wanda ya ƙara cewa wani ya zagi annabi, to da wanda ya faɗa da wanda ake zargi ya zagi annabin duk a kawo su a zo a tabbatar. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, na rantse da wanda ya turo annabi Muhammad da gaskiya, ba wani ahli sunna da zai zagi annabi mu mu mara masa baya, ƙarya yake kowaye. Ba za mu yadda da zagin annabi. Kalmar nan fa ba ta ma da daɗin ji, ba ta da daɗin ji. To kada da'awa ta zama haka. In da'awa ta zama haka za a yi mana dariya. Da'awa karatu ne da hujja, sai a yi mana dariya. Bukhari da Muslim yau da wasu suka fara zagi suke ci masa mutunci, littafin Bukhari da Muslim, wallahi malamansu da kakanninsu da malaman malamansu wallahi ba su girmama wasu littattafai irin yadda suka girmama Bukhari da Muslim ba. A kowace ɗariƙa kake kuma a Najeriya. Yau kai za ka samu yaro ɗan ɓulɓutu, ɗan cilukowa da shi, kawai sai ya zo ya ce Bukhari da Muslim ma ya mafi su ilimi, saboda tsabar jahilci. To duk wannan shine sharrin abin da Abdul Jabbar ya zo ya na da'awa, nuna Bukhari da Muslim ba su da kima, nuna cewa irin su Imam Ahmad, irin su Imam Malik sun rawaito hadisan da suke taɓa mutuncin manzo Allah. Ba wani hadisi ɗaya rak da yake cin mutuncin annabi, babu shi. Sai dai kai jaki da kiki baka gane mai ma'ana hadisin yake nufi ba. Amma hadisi ɗaya rak wallahi babu wanda yake cin mutuncin annabi. Allah ba zai bar Bukhari da Muslim akwai cin mutuncin annabi zuwa yau su wanzu a cikin duniya ba. Allah ba zai haka ba. Dan Allah da kansa ya ce zai kare manzon Allah da mutuncinsa. Kai baka isa yau ka kare annabi ba ma. Allah ya fi ka kishin manzon Allah. Daka mas'ala ce ta ilimi, zama ake a tattauna, ba hayaniya ake yi ba. Ba hayaniya ake yi ba. Wani ya zagi Anas, wani ya zagi Abu Huraira, wani ya ci mutuncin Sayyidina Umar, wani ya ci mutuncin Sayyidina Abubakar. Wannan duk abubuwan nan ba na ganin zai haifar da ɗa mai ido. A ƙarshe, shawara ga ɓangarorin ahalus sunna, shawara ce ga duk wanda ya san cewa shi ahalus sunna ne, wannan abin da 'yan ɗariƙu suke yi ajanda ne. Za su zari wannan malami sai su aibata shi, Ko su shuna masa wani abu don su zubar da ƙimarsa ko darajarsa. Da haka wani lokacin daga cikin makircin da 'yan ɗariƙu suke bi, makircin da suke bi shine idan suka dirfafi da'awar wannan malamin, sai su amfani da wasu rubabbu daga cikin Ahlus sunna sai su taya su wannan aikin. To ya kamata Ahlus sunna su zama masu hankali. Na biyu, shawara da nake ba Ahlus sunna, ana yi wa Ahlus sunna tarko sai sun ba hankali. In ba haka ba, in suka fada tarko da shi ne za a ɗauka a yada don a ɓata su. Tarko na farko da ake wa Ahlus sunna, haka kawai wata yarinya sai ta bugo waya ta ce tana son ka, ta ce kuma duk duniya kai take ƙauna. Ni nan ban san adadin ƴa macen da ta bugo waya tana ƙaunata tana so na kai, wallahi azim har da wacce ta ce in turo account ta tura mun maƙudan kuɗi, na ce ba su ne buƙatata ba. Haka kawai wata yarinya sai ta nuna ma, ai akar makalla wallahi ban taɓa ganin kyakkyawa. Ƙarya ba take, wanda suka fi ka kyau dubu nawa ne. Makirci ne. Akwai wacce kafin ma ku yi magana sai ta turo ma hotonta kamar guda 70, duk ta sa musu filta don ta ruɗe ka da wannan. Kuma a ɗabi'ar ɗan adam ne yana son ya mace, ba wani magana batun ya mace, ba ustazu, babu talaka, ba mai kuɗi, ba fakiri, kowa yana son mace. Zuyyina linnasu me hubbu shahawati minal me minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara min al me dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal haras zalika me mata'ul hayatid dunya. Fiyayyen halitta, annabin rahama mai tsada, da kansa ya bayyana wa duniya yana ƙaunar ƴa mace. Balma cewa ya wanda baya son sunnarsa ta alaƙa da ƴa mace ta aure, ya ce baya tare da ni. Kaga kenan ba kasawa bace namiji dan ya so mace. To kuma wannan wani abu ne da ta iya yiwuwa ina da rauni ko kana da rauni. To wallahi daga cikin abin da Ahlus sunna shawara nake baku, sai kun yi da gaske kun kuma nutsu, shine kadda wata ta kirawo ka ta ce tana son ka, ka gaya mata gaskiya. Ni da kike gani na mace zaɓa nake, ba ita ce za ta zaɓa mun kanta ba. In ina neman ƙarin aure na san inda zan je in nemo. Da Allah ki yi haƙuri, ki kira ni kawai a waya ki ce kina so na, Allah ba zai wadatar ba, ba zan yadda da ke ba. Ga shi nan Galadima yana zaune. So nawa mace za ta takura masa a waya tana nema nan ba ta, sai in ce masa Galadima share ta, gashi nan a zaune. Akwai ranar da nace bari dai in buga ma misali, zaka gani ƙarshe ina ɗauka za ta ce so na take yi ta hau, wallahi ina ɗauka abin da ta faɗa a gabansa. Na ce to wannan an gayan ya fi sau dubu, kuma ƙarya ne, yaudara ce, yaudara ce, ba gaskiya ba ne. Ni in ina neman mace zan aura, na san inda zan je in lalubo kayata, ba akan hanya ake haɗuwa da mace ba. Ai mace abu ce mai daraja mai kima. Wata ta kira ka, wallahi malam na kasa bacci saboda kullun kallon ka. To yanzu karatu na kike kallo ko kuma a'a wani abu daban? To ane wa ahli sunna tarko da wannan. Tarko na biyu shine duk abin da muke faɗa na karatu bi suke yi, ba sa bacci, suna neman kuskuren Qur'ani, suna neman na Larabci, duk abin da ka sani haka suke neman kuskure na harafi ma. Ka faɗi wata kalma Allah za su je su ce ga abin da ka ci. Kuma social media ne, yana nan has been recorded ko an riga an yi recording ɗinsu, yana nan. Musamman masu yin live video. Yanzu ku kalli wani abu, kun ga wannan abin da ya faru da Sheikh Malam Lawan? To tarko ne ɗan bidi'a yi masa, sai wasu 'yan bidi'a 'yan uwan wannan sai suka ɗauki tarkon suka yi amfani da shi. Sai ya koro hadisin Ummu Sulaim. Duk abin da aka faɗa su Malam Lawan suna ba shi amsa, duk abin da ya zo suna bibiyarsa suna ba shi amsa. Allah ya saka Malam Lawan da alkhairi. Ya tsaya tsayin daka sai ya ga ƙarshen musussuka, kawai sai imai tarko da wannan mas'alar. Saboda musussuka ya daɗe yana ƙoƙarin ya jawo 'yan Tijjaniya jikinsa. Wanda ya ce bai yadda da hadisin Annabi samsam ba, dan Allah me alaƙarsa da Batijjani? Har ba cewa zai yi maulidi, shi ma maulidin an gano shi a Ƙur'ani? To duk wani abu da zai wanda zai yaudari, Allah ya saka wasu 'yan ɗariƙa da alkhairi sun fito sun yi bayani na gaskiya.
Baro-baro cewa babu su, babu fa alaka tsakanin 'yan ƙur'aniyun da wa 'yan Tijjaniya. Sun faɗi gaskiya tsakaninsu da Allah. Duk waɗanda suka yi wannan bayanin sun faɗi daidai, Allah ya saka musu da alkhairi, babu alaka. Da haka da ya tashi musussuka sai ya yi wa Malam Lawan tarko, sai ya koro irin wannan hadisan. Malam Lawan yana zuwa sai ya biyo ta kan wannan hadisin, tunda shi ya san hadisi ne da an faɗe shi, ga ya tabbata ga abin da Malam Lawan ya zo ya faɗa. Yana faɗar wannan shikenan, yanzu musussuka ya gama sa tarkonsa. Sai kuma 'yan Tijjaniya sai suka ce to musussuka koma gefe, yanzu da mu za a yi faɗa. 'Yan Kadiriya suka ce yau ya zagi annabi. 'Yan Kadiriya nau'i biyu ne, wani malam ya gasa musu aya a hannu irin su bazallaki shahon Allah, ya karɓi ayarsa a hannu. Malam Anas ne ya hana shi bacci, Anas nawa shine ya hana bazallaki bacci tsakat, ya taɓa larabcinsa, ya taɓa ina ne, ya hana shi sukuni. Da haka sai dawo kan malam. To shi so yake ya huce haushi bazallahi. Bazallahi jahili ne wallahi. Da haka wannan shine matsalar, sai yake so ya huce haushi da wannan matsalar. To wannan abin ne suka yi amfani da shi don su kafa Malam Lawan tarko. To da haka sai aka rikida matsalar, yanzu ana taya musussuka aiki direct ko indirect ba a sani ba, dan a murƙushewa Malam Lawan sai aka kala masa zagin annabi. Hankali ba zai karɓa ba. Mutumin da yake tafsirin Alƙur'ani baka isa ka irge yaban da ya manzan Allah a tafsirin Alƙur'ani ba. Mutumin da ya huɗu ba ya yaba annabi baka isa ka irge sau nawa ya yaba annabi ba. Mutumin da yake karantar da hadisai ya gama Riyadu Salihin daga farko har ƙarshe, ya sassauke littattafan hadisi daga farko har ƙarshe, baka isa ka jefe shi da me ba, ƙin manzan Allah ba. Kada ya faɗi wani abu, ballantana ga zagi. Akan makallahu nakan faɗar wani abu a babun adalci. Duk wanda yake halartar wannan masallacin da san annabi ya san mu ko da taɓa mutuncin annabi ya san mu, san annabi kowa ya sani mu masoya manzan Allah ne, ba fa wai a'a na gaske ba na kusa ba. To wannan ahli sunna su kiyaye wannan. Sai kuma shawara zuwa ga 'yan bidiya, kada ya zama karan bararku, ba kare ba, karan bara nake cewa, target ɗinku ya zama shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku ba a hankali, mutuncin annabi ya fi ganin, mutuncin annabi ya fi ganin. Annabi ba zai zama target ba, ya zama da shi kake ɗana tarko kai wa wani ƙazafi ko shara. In kai haka ka taɓa mutuncin manzon Allah, ka sani ko baka sani ba. Shawara ta farko kenan. Shawara ta biyu, zagin annabi a tarihi na mutanen Kano kadai bai taɓa aukuwa ba. Wannan yana daga cikin shawarar da muke ba 'yan Tijjaniya su fara gyara cikin gida tukunna. Bai taɓa aukuwa ba sai ga 'yan Tijjaniya. Allah ka shirye su. Ba ma cewa duka 'yan Tijjaniya ko kaɗan. Akwai 'yan Tijjaniya masu san annabi, akwai 'yan Tijjaniya mutanen kirki, ni na faɗa haka. Akwai 'yan Tijjaniya waɗanda wallahi wani ma in bai ma magana ba, ba za ka san cewa ba Tijjani ba ne, saboda aikinsa ya fi tabbatar da sunnar, ba zai ma iya fita ba ne. Akwai babban mutum a garin nan, ni da shi ya ce wallahi ni ba Ahlus sunna ne, ya ce ban isan fito ba ne gidanmu wallahi sai su halaka ni. Akwai su da yawa muna sanar da su. To don haka a daidai nan abu biyu ne shawarar da muke bayarwa wa 'yan Tijjaniya, su tsaya su duba girman Allah, su daina yin target, su mai da annabi target ɗinsu na yin ƙazafi. Na ɗaya kenan. Na biyu, su yi karatu, duk matsala su zo su warware ta da ilimi. To ɗan dariƙa sai ce duk wanda baya maulidi maƙiyin manzan Allah ne. Ta yaya? Annabin bai yi fa maulidi ba, kuma sun yadda. Sai da na Abubakar bai yi ba. Yanzu idan ka ce wanda bai maulidi ba maƙiyin annabi ne, annabin bai ba, to annabi zai zama maƙiyin kansa ne? Ko zai ɓoye saƙon da aka bashi na ya kamata ya wa kansa birthday? A zo kawai a kan just common birthday kawai ka zo ka ce maƙiyin manzo Allah dan zalunci. Daga nan abubuwan suka fara. Ahli sunna suka dinga yin kara, ana ce musu maƙiya annabi suna kara, ana ce musu maƙiya annabi suna kara. To wannan kara wallahi ya kamata ahli sunna su daina. Duk wanda ya ce ma maƙiyin annabi wallahi ya kamata sai ƙarshen inda kotu ta raba ku, sai ya zo ya gaya ma inda kake manzon Allah.
Ya na yi abin da annabi bai baka ce ni maƙiyin annabi ne? Kai da ka je kai ka ci gaba da yin kayanka, tunda ba zuwa na yi lokacin da kake na riƙe rigarka na ce da na yi ba, ko haka akai? A karatu ne na ce ga hadisi annabi ya ce kaza, ya ce kaza, ga aya cewa ta abu sunna kar a saba, wannan abun kuma ya saba da karantarwa annabi. Sai da na Abubakar bai ba, bai zama maƙiyin annabi ba. Sai da na Umar bai ba, bai zama maƙiyin annabi ba. Sai da na Uthman bai ba, bai zama maƙiyin annabi ba. Ƙaninsa, sirikinsa, jininsa, sai da na Ali bai yi ba, ‘yarsa na Fadima ba ta yi ba. Yaya aka yi wanda bai ba ya zama maƙiyi? Idan ka ce wanda bai yi ba, duk wanda bai maulidi ba maƙiyin annabi ne, malaman fa da ba su yi maulidin nan ba su suka fi yawa. A rubuce wanda ba su yi ba su suka fi yawa. Yaushe za ka kira wanda bai ba maƙiyin annabi? To wannan yana daga cikin shawara da nake bawa duk wanda yake masharabinsa Tijjaniya ne ko Ƙadiriya, ya ji tsoron Allah tsakaninsa da Allah. Kar ka zo ka hukunta mutum ka ce masa maƙiyin annabi akan abin da bai bi ka ba. Zikirinmu da naku da bambanci ne. Idan muna idar da sallah zaka ce astaghfirullah, ko haka annabi ya karantar, ko ba ka ba ne ba? Sannan ka koma Allahumma anta salam wa minka salam har zuwa ƙarshe, ko ba haka ake yi ba? Duk haka muke yi. Muna salatin annabi, muna zikirinsa, muna yin istighfari, muna tasbihi, muna karanta, muna la haula wala quwwata illa billah. Duk abin da annabi yake yi na zikiri muna yi. Amma dan dariƙa saboda kawai wani ɓangaren dariƙa saboda baka zo la ilaha illa ka haukace haka ba, to shikenan kai makiyin annabi ne tunda baka yi wannan tsarin ba. Shi ma wanda baka zo ka sa farin kyalle ba a nasa ɗariƙar ka zauna yayi gunduma ƙarya ya ce wai annabi ne yake zuwa ya zauna akan wannan farin ƙyallen. Ba mu yadda ba ne mu, saboda babu hadisi, babu aya, ƙarya kuka yi wa manzon Allah. Shi yasa ba mu yadda da wannan maganar da kuke faɗa ba. Da ta inganta, to yanzu mu a ce annabi yana zuwa guri i zauna kuma a ce babu mu? Kai yanzu in mutum ba mahaukaci ba ne, ko ce maka aka yi ga wata unguwa annabi yana can, kowa yanzu ba abin da muke za mu bari mu tafi inda yake ba? To ƙarya aka yi, ƙarya ake wa manzon Allah. To wannan yana daga cikin laifin da za su ce ba maƙiyin annabi. Na huɗu, Salatul Fatih nan sai mu muka ce salatul Ibrahimiyya zami. Salatul Ibrahimiyya ɗin nan daga bakin wa ta zo? Sai muka ce ta fi daraja, ta fi kima, ita ta tabbata. Wancan salatin naku na Salatul Fati muka ce ku yi kayanku, da ma za ku je ku yi shiru da bakinku, ba ku ce wahayinsa aka yi ba, da ba za mu kausasa harshe ba. Da za ku shiru da bakinku, ba ku ce ya fi na manzan Allah ba, da sai ni. Amma fa jama'a mu duba girman Allah, kada wanda ya dube ni ni a karan kaina ya ƙi min adalci ko ya min a'a, mu duba Allah. A garin nan fa ɓaro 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 fa wani yaro ya fito ya ce Salatul Fati ta fi salatin manzan Allah. Kai tsaye fa ya faɗi wannan. Ba aya, ba hadisi ko da da'ifi da molanka. Kuma ba a taba cincirin da wannan maƙiyin manzo Allah ba ne ba. Kuma wallahi azimu mun yi waya da ƴan uwansa da suke kusa da shi Tijjanawan ma sun tabbatar mana wannan ba ra'ayinsu ba ne, ra'ayinsa ne shi, ƙarya yake. Duk da dai a wannan ra'ayin akwai malaminsa profesa ya mara masa baya cewa abin da ya faɗa hakan ne, haka ya faɗa a Ghana. Wai yanzu in ba wannan mai wannan aƙidan mara kunya ba ne, yaya za a iya kai ya kalle ka, kai da kace kayan manzon Allah ya fi kowanne tsada, shi da ya ce kayan shehinsa tsaba ƙarya ma ba cewa wai shehin nasa haɗuwa suka yi da manzon Allah aka yi masa, manzon Allah ya gaya masa. A wajen karatunsa bai faɗi wannan ba, ko in ce a wajen zaman shiriritarsa ya faɗi wannan, cewa kuma ya da nassin bakinsa, ko ka yarda ko kakka yarda, Shehu Tijjani radiyallahu anhu shine suka je suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi Salatul Fati. Jama'a mu ji tsoron Allah. Lokacin da annabi ya tsaya a Hajjatul Wada, karanta sahabbai, al-yawma akmaltu lakum maza dinakum wa atmamtu alaikum maza ni'imati wa raditu lakum al-islam dinan.
Annabi ya karanta wannan aya, sahabbai suka yadda. Ba wani sahabin annabi guda ɗaya da ya ce bayan annabi ya tafi ya dawo, in dai falala ce kai dai ka san ba an ana magana sahabbai an ɗinke magana, ba wani sahabi da ya taɓa cewa annabi ya zo ya ƙara masa aya ɗaya, kai ko da waƙafi, ba wanda ya taɓa da'awar annabi ya zo ya gaya masa, ko a mafarki a cikin sahabbai su ce ga wani abu sabo annabi ya gaya mana ko karanta. Bal abubuwa na dukkan nasoshin Qur'ani da hadisai sun nuna wannan addinin baya buƙatar ƙari ko daɗi tunda annabi ya fati. Yau kuma ka zo da wannan, jama'a mu ji tsoron Allah. To shawara ta huɗu da nake ba 'yan ɗariƙa, daga ita na zan dakata, shine idan da gaske suna kishin annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai maganganun da an gaya wa Allah, an gaya manzon Allah, ni a gurina su ne haƙiƙanin zagin manzon Allah ko zagin Allah. Kuma malaman suna nan, wanda suka faɗa ɗin suna nan a raye, wasu sun mutu. To wa'annan nake so inda gaske ne yanzu a dawo da maganganun baya, a zo a zauna a tantance shin a gaya wa annabi ko Allah wannan maganganun zagi ne ko ba zagi ba ne. Ni yanzu ina faɗa, kuma ni na ka constitution, idan na faɗa abu ya zama na ce an zagi annabi ba zaginsa aka yi ba, ni a nemo ni, in ya tabbata abin baya nuna zagi sai a ladabtar da ni. In ko yana nuna zagi to muna neman 'yan Tijjaniya, duk abin da zan faɗa Tijjaniya ya shafa, ba Ƙadiriya tukunna, su zo su tattaro wa'annan mutanen a ladabtar da su, ko mu tafi kotu ni da su. Magana ta farko, wani tsoho takurarre a Ghana, batijjane ne, ya ce idan Allah ya yi magana a ƙur'ani ya yi ɓarna sai mi masa gyara. Zagin Allah ne ko ba zagin Allah ba ne? Jifan Allah da yana yin ɓarna a kowane yare, in ka ce Allah ya yi ɓarna, ya zaka zagi Allah ko ba ka zagi Allah ba? A dai a nemo wannan tsohon. Ba mu ga kun yi ƙungiya ba, ba mu ga kun ce kun tafi kare Allah ba, ba mu taɓa mun ji wannan ba, ba wanda bal ma akwai malamin da yawa wannan mutumin raddi, sai aka samu wani batijja ne ya fito yana bawa shi wannan wanda ya ce Allah ya yi barna ɗin, yana ba shi kariya. Ɗaya na faɗa ko? In tafi na biyu? Sai na faɗi shida. Wallahi sai na faɗi shida. Na biyu, haƙiƙanin zagi ne shi ma. Wani ne yake gaya wa, yake faɗar muridi da shehi, sai ce idan kana tare da shehinka annabi ya zo nan, ka je ka kula annabi, ya ce to an cire ka daga halara don kayi rashin ladabi. Idan shehinka na gabanka baka kula annabi sai dai kai watsi da shi. Mu kuma abin da muka san Qur'ani ya karantar da mu, ko sallah kake annabi ya kira ka yanke sallah kake ka tawo. Raina annabi ne ko ba raina annabi ba ne wannan? Raina sa, zagin sa ne. Nawa kenan? Biyu. Na uku, wani ne ya ce alhurmatu aula min at-ta'a. Yace dan haka ko da annabi ne ya zo ya ce su bar maulidi, ba za su bar maulidin ba. Annabi ya ce ka yi, ka ce ba zan yi bari ba. Ya ce ka bari, na rantse da girman Allah, da annabi zai ce mu bar sallah mun bar ta har abada. Da zai ce daga yau kar ku ƙara azumi, wallahi ba za mu sake yin sa ba. To idan annabi ya ce ka bar abu, ka har kana faɗa ba za ka bari ba, raina annabi ne ku mutunta annabi? Raini ne zuwa ga annabi. Ba mu ji an yi magana akan wannan ba, ba mu ji kun ce wannan ya zagi annabi ba. Nawa na faɗa yanzu? Mu tafi na huɗu. Akwai wanda ya zo yana jawo baitin malaminsa, da ya tashi zai fassara baitin fama waladar Rahman fa huwa mai ubaiduhu ne ko mai uhu, sai ya ce ma'ana ƙanƙanin mutum, wai annabi ƙanƙanin mutum. Duk ƙur'ani Allah bai taɓa siffanta annabi da ƙanƙani ba, duk hadisai ba su taɓa cewa annabi ƙanƙani ba ne ba, bal sai dai su nuna shi ne a'ala a cikin mutane. Sai ka fassara annabi da me? Ƙanƙanin mutum, ƙanƙanin mutum. Cin mutunci ne ko ba cin mutunci ba ne? A nemo su. Nawa na faɗa yanzu? Hudu. To.
To mu tafi na biyar. Wayannan fa duk kamata a je a yi ruwandin, a nemo su, a dawo da su, a zauna da su. Wannan kalmo ko da yake ko Prof Makari da ya zo zai ba wannan kariya, ya tabbatar abin da ya faɗa ɗin kuskure ne a haƙƙin manzon Allah ba a faɗa. Su yi zanga-zanga ne su haɗu a je a tutse shin ba a yi ba, an yadda dai, amma ya yi kuskure, amma an yadda. To wannan ba kuskure ba ne, ba kuskure ba ne. Wannan shirin da ku ahalin sunna kuka yi shi yasa ku suke neman target ɗinku. Baƙin cikin ɗan dariƙa ba a taɓa samun ahalin sunna zagi annabi, so suke ko da yaya sai an nemo ɗaya an ce ya zagi annabi. Allah ba zai taɓa yi wannan mummunar jarraba ba da ikon Allah da izinin Allah. Na gaba, jama'a kun manta tarihi ne? A nan Afafa wajejen marmar ɗin nan cikin gari Afawa, yawwa waye ya faɗa ne? Lungun Afawa. Wani wanda ake kira da Abdul Inyas, mana mai bauta wa Inyasi, bawan Inyas ba bawan Allah ba, a taron maulidi kalmar jama'a a'udhu billahi minha, kalmar muninta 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 ya isa wallahi, ba zan iya faɗa ba, amma abin da ya faɗa ɗin zagin annabi ne. Har yau buku mutumin lafiya lau asibiti wallahi ya mutu. Maƙocinsa wani dakta yake giyan wannan. A tarihin kafuwar aƙidar wannan mutumin ya yi fitar ƙafa ya nuna zai iya taka wuyan annabi. Sharaɗinsa ɗaya ne, idan annabi bai bi Inyasi ba, shine kawai abin da yake nema, annabi ya bi Inyas. In dai bai bi Inyasi ba to ga abin da za su yi masa. Jama'a mu ji tsoron Allah. Akwai yaron da yana nan yanzu ina kyautata har yanzu yana kurma, annabi fa ya zaga a cikin gari nan. Yana na har yanzu fa ba su iya kashe shi ba, haka ya gudu ya tafi har ya tsira, har ya fada hannun hukuma. Duk wannan tarihi fa bai manta ba. Wannan kaɗan ne daga cikin abin da muke da shi na rikodin na kasat mai tarin yawa na cin mutuncin annabi da yake wajen wasu daga cikin 'yan Tijjaniya, ba ma cewa dukansu. Don idan ka zauna da wasu daga cikin tijjanawa za su ce ba su yarda da wannan aƙidar ba. Abin da muke magana, me yasa ba su ɗau mataki akan mutanen har an kai ƙarshen mataki ba? Me yasa sai ƙoƙarin a nemo wa annabi wani abu na aibu ake yi, a ce wani mutumin kirki ya aibata annabi? Wannan duk me yasa ba ku zo kun tsaya a kai ba? Ita fa gaskiya guda ɗaya ce, daga ƙinta sai me? Sai ɓata. To yanzu wannan abin da na lissafo, mu da su, to su waye makiya annabi kenan? Kuma gashi a cikinsu ne. Kuma wannan maganganun da na faɗa wallahi yan kaɗan ne, wallahi suna da yawa. Maganganu da suka shafi raina Allah suna nan. Jama'a, a cikin ba aƙidar wasu suka ɓalle suna nan suka ce kowa ma Allah ne, kuma suna nan suna rayuwa. Kowa ma ba suka ce kawai Allah ne, da abin da za a yi ba abin da kuma aka yi musu. Kuma kullum mu muke rigima da su, sai wasu ɗaiɗaiku wanda ba su buka ce wake a cikin shinkafa ba, su ne suke taya mu a cikin Tijjaniyar rigima da wannan 'yan hakika ɗin. Amma gashi nan mutum su da guda yana da awar shi Allah ne, kuma ba abin da aka yi masa. Ku yi haƙuri, na ɓata mana lokaci saboda ana cikin ƙadiyar yanzu, shi yasa na ga ya kamata in tsaya in tattauna waɗannan bayanan a babun adalci, mutane da suke sauraron mu da hukuma su tantance. Wallahi al'azim, ban ga wani mutum da ya isa a duniya in kasa faɗar abin da na sani na gaskiya kansu ba. Ba na ƙin kowa. A wannan majalisin akwai tijjana da suke saurare na, na sani. Nan suke zama su yi karatu su tashi tafi, na sani. Kar wani ya ɗauka ban san aƙidarsa, wallahi na sani. Amma me yake ajiye da su a nan? Sun san ana ƙoƙarin kamanta adalci akan kowa. Ana kamanta adalci ne akan kowa. Kuma da yawansu Akwai wasu hudubobi da na dinga yi akan matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana. Akwai wanda ya zo ya ce akramakumullahu billahi allazi ko a dariƙa ban ji wanda ya ba Annabi irin ka ba. Kai akwai wanda in ban manta ba a wannan taga ya ce to ake ta faɗa ma akan maulidi, wannan abin da kake mala ai shine maulidi, ka yaba Annabi ƙarshe ban ji irin ka ba. Na ce to ba a kiran wannan ɗin da maulidi, san Annabi ake kiransa, aƙida ne. Dan daɗe masa gyara kai ya tafi da wannan shubuhar. A ƙarshe nasiha zuwa gare mu gaba ɗaya, mu ji tsoron Allah. Wannan addinin namu ba wasa ba ne ba. Wannan addinin namu ba batun in ƙika ba ne kawai. Ban taɓa ƙin wani batun ja ne ba, sai dai in ƙi aƙidar da yake da ita gurɓatacciya. Amma shi in basan wallahi ba na ƙinsa. Shi in basan wallahi ni ba na ƙinsa. Amma abin da yake da shi mara kyau na guba ni bai mun ba, shikenan ba zai kuma yi mun ba. Ni ma ban ce sai na yi maka ba. Ina ba dan bayyance wannan. Da haka dukkaninmu mu ji tsoron Allah, mu tsarkake niyya wajen yin da'awa da karantarwar mu. Wanda ya tabbata ya yi wani abu bisa kuskure, Allah ka yafe masa sai ya gyara. Sai ya gyara. Amma duk wayannan abubuwan da na faɗa akwai kwasat, akwai rikodin na an faɗa abin. Shine abin da nake da'awa. Ita maganar an faɗe ta kuma su ba su yi hukunci akan wannan ba. A'a, bal wani su ba da ƙofa, wani kuma su sukuti, ba su taɓa tashi sun yi yunƙuri don su ga wannan an tabbatar abin nan da ya zuwa ga Annabi munan ladabi ba ne, ya kamata a yi hukunci a kansa. Babu wanda ya taɓa yin haka a cikinsu. Wanda aka samu sun bi shi ya gudu, wancan ma sun bi shi ya gudu, su ne guda biyu. Amma ragowar ba wanda aka yi hukunci a kansa. Muna roƙon Allah ka shiryar da mu gaba ɗaya. To da haka duk ku gane masu sauraron mu, wannan abubuwan duk da yau ake yi, so ake a nemo wani abu a makalawa Ahlus sunna. Idan ka ce za ka yi haka kuma, shi fa Allah shi yake taimakon gaskiya, ba mu da muke karantar da ita ba ne ba. Mu fa kawai faɗa muke yi, amma wa yake yi da kwanta yaɗa ta tasiri a zukatan mutane? Allah da ya halicce mu ne. Allah ka shirye mu gaba ɗaya. Mun fahimta? Wa an Buraidata radiyallahu an anna rajulan nashada fil masjid faqala, wani mutum yayi shelan abinsa da ya bata a masallaci, sai ya ce man da'a ilal jamalil ahmar, wane ne ya ga raƙumina da ya bata ja? Ina ba ta fahimci wannan. La wajatta, sai Annabi ya ce masa Allah ya sa ba za ka gan shi ba. Idda ba buniyatil masajid lima buniyat lahu, dan masallaci an gina shi ne akan abin da aka san an gina, ana gina masallaci akai, zikiran Allah, karatun Alqur'ani, ina ba ta fahimci wannan, itikafi da makamantansu. An gane wannan? To mun ɗauko wata mas'ala, mun ce Muhammad bin Salih Usaimin ya ce babu laifi mutum ya ci giyar mutum a masallaci, ɗansa ko dattijo ko wata tsohuwa da ta ɓata, babu laifi. Domin Usaimin yana ganin ɗan adam ba a irga shi daga cikin addalla, ina ba za mu fahimci wannan. Ibn Baz kuma ya ce za a iya cigiyar amma da wani tsiga daban, shine sai daga shigo masallaci ba kai shela ba, sai ka haɗu da wannan ka ce ko kaga wani yaro na ƙarami da ya ɓata yana da kama kaza, idan ya ce bai gani ba sai ka tafi wajen na biyu, idan ya ce bai gani ba sai ka ƙara wucewa gaba, da Allah wani yaro na nake nema da ya ɓata, ina ba za mu fahimci wannan. Ya kawo dubara ta biyu, shi wa kenan? Ibnu Baz ya ce ko ka tsaya a wajen masallaci bakin ƙofa can, sai ka tsaya, duk wanda ya fito sai ka tambaye shi. Ina ba ta fahimci wannan. An gane wannan da kyau? Yawwa. An gane ko? Yawwa. Wa an Amr ibn Shu'aib, wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam naha an shira'i wal bai'i fil masjid. Manzon Allah ya hana me siye da siyarwa a ina? A masallaci. Malamai sun tattauna, wasu malaman sun tafi akan cewa wannan hanin da Annabi ya yi littaharim ne, hani ne na me? Na haramci. Wanda suka tafi akan cewa hani ne na haramci sun tafi akan to ko da an kulla, wasu daga cikin malamai a hakan, wasu daga cikin malamai suka ce to ko da an kulla kasuwancin sai an walwale.
Wasu malamai da kusan kace musu jamhur sun tafi akan cewa ko da hanin nan na haramci ne, yan an kulla kasuwancin ba za a warware ba. Wasu daga cikin malamai suka tafi akan wannan hanin lil karahiya ne, na karhanci ne, da haka idan an kulla kasuwancin ba za a warware ba. Ina ba ta an wannan. Kusan magana nawa kenan? Uku. Magana ta farko, wanda suka tafi akan cewa haramun ne amma ba za a warware ba in an riga an kulla. Sai wanda suka tafi akan cewa haramun ne amma za a warware. Sai wanda suka tafi akan makaruhi ne ba za a warware ba. Ina ba ta fahimci wannan da kyau. Wannan shine ra'ayin malamai game da wannan gaba ta wannan hadisin. Wa an tunshada fihi dallatun, haka kuma mutum ya ci giyar wani abinsa da ya bata a masallaci, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hana. An bayyance wannan ko? Aw yunshada fihi shi'run, aw me? Na farko ku ji, wa an tunshada fihi dallatun, mutum ya ci giyar abinsa da ya me? Da ya bata. Aw yunshada fihi shi'run, ko kuma mutum ya rera waƙa a cikin masallaci. To wannan hadisin ya nuna annabi ya hana rera me? Waƙa. To ina so a nan zan yi amfani da wata dama in muku tambaya. Yanzu a wannan hadisin mun ji annabi ya hana me? Rera waƙa. Haka ne, da gaske ne yin waƙa a masallaci haramun ne. Amma wacce iriyar waƙa? Waƙar da za a zo a yi ta don raƙashewa, ko waƙar da za a yi ta don da kiɗa, irin yadda wasu 'yan ɗariƙa suke su bugi bandiri a masallaci, haramun ne. Amma idan waƙe ne na yaban annabi, waƙe ne na fiƙihu, waƙe ne na mai da raddi wa wani wanda ya soki musulunci, babu kiɗa, ya halatta a rera shi a cikin ina? Masallaci. Mun fahimta? To mafahim ne, fahimta ce. Bari ku ji me ya faru. An Sa'id ibn Musayyib, daga Sa'id ibn Musayyib, anna Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu marra ala Hassan wa huwa yunshidu fil masjid. Sayyidina Umar ya wuce Hassan a cikin masallaci, sai Sayyidina Umar ya ji Hassan yana rera waƙe a cikin masallaci. Fantaharahu, sai Sayyidina Umar ya hana shi, yi matsawa, ya ce kai daina yin waƙa a cikin masallaci. Fa'aqbala alaihi Hassanu faqala, sai Hassanu yayi me? Sai juyo ya kalli Sayyidina Umar sai ya ce masa, qad kuntu unshidu fihi, na kasance tun kafin yau ina rera wa'annan waƙen nawa a cikin masallacin. Wa fihi man huwa khairun minka, a zaune a masallacin nan akwai wanda ya ma fi ka alkhairi. Waye ya fi shi alkhairi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ba hadisi ne. Yau gashi kuna ji, mun yadda annabi ya fi, ba ma haɗi, ya fi duk wani sahabinsa alkhairi, malaminsu ne. Ba ma an sahabbai ba, annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi ya fi dukkanin annabawa. To ku ji fa, sai da na Umar ake gaya wannan, to ka hana ni rera waƙa, in ji wa kenan? Hassan. Hassan ko ya ce to na rera waƙa a wannan masallacin a gaban wanda ya fi ka alkhairi kuma bai hana ni ba. Ina fata an gane wannan. To bari ku ji me ya faru. Fantalaka anhu Umar faqala Hassan li Abi Huraira. Shi Hassanu sai ya ja Sayyidina Umar sai da suka ji wajen Abu Huraira. Faqala Hassan li Abi Hurairata, sai Hassan sai ya ce wa Abu Huraira, ya Aba Hurairata, amma sami'ita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Yace kai Abu Huraira, baka ji manzon Allah ya ƙulu yana cewa ya Hassanu, a cikin masallaci kuma yake nufi, ya kai Hassanu, ajib an Rasulillah, ka mai da amsa a maimakon annabi, ga wasu can makiya musulunci sun soki manzan Allah, mai da amsa ka kare matsayin manzan Allah. Baka ji an yi wannan ba? Ina fata an bayyance wannan.
Baka ji ba ya kai Hassan, annabi ya ce Allahumma ayyidhu bi ruhil qudusi. Allah kama ƙarfafa Hassan sanda zai waƙar da mala'ika Jibril ya riko da harshensa kar ya faɗi kuskure, ya raira waƙar daidai. Ƙala sai Abu Hurairah ya ce Allahumma na'am, lalle haka ne, an yi haka. Kun gane? Kun san me ya tambaya ta a nan? Kun san me ya tambaya ta a nan? Tambaya biyu ce. Tambaya ta farko, yanzu wani idan ya je ya karanta wannan hadisin na hani kawai bai san wannan hadisin ba, da wace fahimta zai tafi? Eh? Zai tafi akan cewa annabi ya hara. Idan ya ga wani yayi mai kawai zai ce dan bidiya ne. Kuma sannan ƙarshen ta ya fassara ma'anar waƙa akan umumi, kowace waƙa ake nufi. Amma me ya dogara da shi? Hadisi. Iya iliminsa kenan. Amma wani yanzu ni da na zo na ƙara da wannan hadisin da kuma wancan bayanin, mun warware matsalar, mun yadda da hadisan duka biyu ko ba mu yadda da su ba? Yanzu akwai hadisin da ba mu yadda da su ba cikin wannan biyun? Kowanne mun yadda da shi. Kuma cikin sauƙi. Menene ya warware hadisin? Menene ya tabbatar da hadisin farko da na biyu? Bayanai na kuma ilimi. To shine abin da ake wa mutane akan kadiyar yau ta Abdul Jabbar. Wani sai ya ɗauko wani ɓangaren hadisi sai yi magana a kansa, sai ya ce ai ga abin da aka cewa annabi. Mu ɗauki kamar kaman wannan hadisin da ake cewa manzan Allah wata mace ta zo ta ce da shi tana da haja, buƙata, kawai buƙata ba aka ce. Abdul Jabbar yana tashi fassara buƙata shine annabi ya yi mu'amala da ita, kuma Bukhari ya rawaito. Ba abu sharhin da malamai, dan Allah mu ji tsoron Allah jama'a. Kaga yanzu wannan hadisin yana buƙata aji shi wanda ya rawaito hadisin bai fassara haja, me malamai suka ce. Sannan shin akwai hadisan da manzon Allah ya yi magana da maza wanda ya ce haja ko babu? Sannan yaushe aka taɓa fassara haja da mu'amala irin wannan? To wannan shine fa cutarwar da ake wa mutane yau. Sai a ɗauko wani ɓangaren hadisi ba a yi wa mutane bayanin kawai sai a fassara wannan abin da aibu. Wallahi kun ji na rantse muku da girman Allah, babu wani hadisi ƙwaya ɗaya da yake Bukhari da Muslim wanda ya aibata annabi, wallahi babu, wallahi al'azim babu. Kuma ga kunan kaf ɗinku na baku assignment, ku je ku duba duk shubha da hadisin da aka ce muku a Bukhari ya zagi annabi, ku zo da shi zan warware muku. Babu kwalli ɗaya. Sai a zo a ce maka dan ka daina ganin Bukhari da Muslim ai sun rawaito zagi annabi. Ah, ba da Allah. Ka san in kai ba mutum ba dabba ba ne, tun daga babin da mutum ya kulla zaka gane me yake so ya karantar da kai. Yanzu Muslim da yake so ya karantar da mu ba a ci giya a masallaci, me ya ce da mu? Babu karahiyatul khusumati ko fil masjid. Kaga ai da babi ya fara. Sai ya ce mai wa rafa'i sauti fihi wa nashdi dallati wal bai'i wal shira'i wal ijara wa nahwiha min al mu'amalati. Dan Allah yanzu a nan daga wannan babin ba shine muka shiga muke ta karanto hadisan ba, kaji hadisan sun saba da babin. To ya za a yi? Bukhari ne fa zai yi babi ya ce babin da yake nuna tawadu'un manzan Allah, an samu daga cikin tawalu'un manzan Allah shi yake wa idan takalminsa ya tsinke shi yake ɗinkewa, in rigarsa ta yage shi yake yin faci. Yanzu me aka nuna a nan? Tawadu'un annabi. Ba ana nuna masa rigarsa ta kai har tana yagewa ba, ba haka ake so a nuna ba. Amma yanzu wani daƙiƙi in ya tasa ya ce kaji sun rawaito rigar annabi ma saboda ba da riguna ta yage, shi kenan sai ya yaɗa wannan a cikin mutane. Sai ce kundi sun ce ma annabin ba da takalma ma talaka ne, sai da ma takalminsa ya tsinke. An ce yana taya iyalansa aikin gida, sai sun mai da annabi har girki yake yi. Ba haka ba ne. Wa'anda suka rawaito wa'annan sun rawaito wannan fa bayanan, sai sun maka bayanin me suke nufi a babi.
Ba haka kawai suke kawo hadisin ba, sai sun ma bayani. Kai wani lokacin ma malami yakan manta bai yi babi ba, kamar a Adabul Mufrad akwai babubukan da Imam Bukhari bai musu babun ba, amma sai wasu malamai sun ce ai ga abin da yake, ko a koma cikin Bukhari a ce tunda ya taba sako irin hadisan ga abin da yake ƙarƙashin babun, a bashi ma'ana mai kyau. Yanzu kamar mai kuɗin ma'anan, idan ka ce rigarsa da faci, ji dai mai kai ya za ka ce rigata da faci, mai kuɗi kamata ko ba gaba ne ba? Sai ake nuna maka girman matsayin annabi, idan gol yake so riga da ita ya isa riga da me gol, haka ne ko ba haka ba ne? Amma saboda tawalu da kankan da kai, in rigarsa ta sami fashewa ko to sai kuma ya ɗinke kayansa kuma ya ci gaba sa kayansa, ba dan babu ba, dan tawadu. Dan Allah anan wa ya fahimci zagin annabi anan? Wa ya fahimci an zagi annabi anan ko za a zagi annabi? Yaushe Bukhari yayi niyyar ya zagi annabi? Tawalu'un annabi fa ya nuna anan, tawalu'un annabi fa ya nuna anan. To amma wani yanzu dukkanin mu nan muka ce da molan kanmu za mu zo mu ai wallahi ko a Qur'ani ma sai ka ce ga inda aka yi barna. In dai ba za ka bi fassarar magabata ba, ba za ka ba abin da aka ce ba. Yanzu idan ka ɗauko ƙissar Annabi Musa da ya je ruwa yana ɗauko kayansa, ko ƙarshe sai ka ce me ga yanda abin da ya faru da Annabi Musa. Amma me ba wannan ne manufar ba, ba shine message ba, ba shine saƙon da Qur'ani yake baka ba. Da ka saƙon da ake so a baka da ya inganta shi ake so ka ɗauka. Duk bala'inka malami ya riga ya babi. Yanzu Anas fa cewa ya annabi shine ashja'un nas. Subhanallah. Wanda ya zo ya ce duk duniya ban taba yin mai gida kamar manzon Allah ba. Ya ce saboda kyawun halinsa ba bai taba cewa uffan ba. Ya ce mun uffan ya uff, ya ce wallahi bai taba gayan ba. Ya ce tus da kai tur da kai Abu Huraira Anas, ya ce annabi bai taba gayan ba saboda kyawun halin manzon Allah. Kuma Bukhari ne ya rawaito. A cikin Bukhari ba ya rawaito maka sahabin da ya ce ban taba ganin mai kyan manzon Allah a duniya ba. A cikin Bukhari ba an rawaito cewa ba a taba yin mai tawadu kamar manzon Allah ba. A cikin Bukhari fa akwai hadisai tari tari da suka nuna ba a taba yin mai haƙuri kamar manzon Allah ba. A cikin Bukhari fa akwai hadisai tari tari da suke magana ba a taba yin mai kyauta kamar manzon Allah ba. A cikin Bukhari fa akwai hadisai tari tari da suke bayani akan ba a taba ganin wani mutum da ya kai manzon Allah rashin tsoro ba. A cikin Bukhari fa akwai hadisai tari tari da suke bayani Allah bai taba turo wani mutum da gaskiya kamar yadda aka turo manzon Allah da gaskiya ba. A cikin Bukhari fa Bukhari ya rawaici hadisai tiri tiri tari tari da suke nuna babu mai ilimin manzon Allah. To me za ka iya aibata Bukhari da shi? In kai dan mutunci ne, dan halal ne, ka je ka koma ka duba ka ga hadisai da suka yi bayani. Kai idan ka ɗauki Bukhari da Muslim, sai da suka ɗauki rayuwar annabi da nagartatta filla filla suka yi bayaninta. Filla filla suka yi bayaninta. Daka akwai program insha Allahu da zan fara kwanan nan, sunansa shine Ashabul Hadith, ma'abota ilimin hadisi. Za mu dinga ɗauko su ɗaya bayan ɗaya da tarihinsu da gwagwarmayarsu, kuma za mu ƙulla bayani akan babukansu. A ga shin a babukan da suka kafa na ilimi akwai cin mutuncin annabi? Mu gani akwai guda ɗaya. Ga assignment, dan Allah a kawo babi ƙwaya ɗaya. Wannan ba zuwa za a kawai mutum sai ya gutsuro abin da yake so ya zo ya faɗa. Yanzu idan ka zo ka ce fawailul lil musallina, kai shiru, me ka ce? Duk wanda yake sallah wuta zai je. Kawai sai kai tafiyar ka kawai ka ware. Ka ce a wallahi ba za a karasa gaban ba. Duk yanda ya a ba za a karasa ba, a tsaya a nan Allah ya ce fawailul lil musallina. To ba sai mu daina sallah ba kenan? Kuma gashi ya kaba mana hujja, kuma da gaske ne ayan nan a cikin Alkur'ani take. Kawai fa iya abin da ya gutsuro yake so ya bata sako dan ya bata musulunci, ya ce fawailul lil musallin. Amma in ka je gaba me zaka tarar? Allazina hum an salatihim Sahuna yura'una wa yamna'una ma'una. Kaga yanzu wannan gaban tafsirul Qur'ani bil Qur'an ya nuna maka ga irin waɗanda ake magana a kansu. Da haka kawai tsabagen tsagwaron kiyayya ne fa sai su yanko buƙatar su. Ko a Qur'ani yau ɗin nan ina gaya muku, za mu iya ciro duk abin da muke so na sabuwar aƙida mu kafa, kuma mu kafa dalili da Qur'ani. A yanzu su musussuka ɗin nan da suka tashi za su kore hadisan manzon Allah gaba ɗaya, da me suke kafa dalili? Qur'anin suke cewa Allah ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu. Allah ce to da wanda zancen za ku yadda bayan shi Qur'anin, shi Qur'anin. Kaka kun gane zance na? Yanzu dan shi'a ma idan ya taso Qur'ani zai ɗauka sai ya kafa aya da shi. Wallahi da Qur'ani in ka ji irin yadda ya zagi wasu sahabban da ayan Qur'ani kuma ya kafa dalili, ya bawa Sayyidina Ali shugabanci, ya ce shine shugaba. Imamun Mubin suka ce Sayyidina Ali ake nufi. Haka suka faɗa, suka ce wallahi Sayyidina Ali ake nufi, kuma suka ce kawai haka ake nufi, suka kuma tsaya suka doge. Duk ayar da zaka kawo da fassara da malamai suka yi da asalin sharhin da aka yi da waƙa, suka ce aikin banza kuke, ƙarya kuke, Ali ake nufi, ɓoyewa kuke. To ya zaka yi da su? Kaga hanya ɗaya ne za ku iya warwarewa, a ɗauko ilimin gaba ɗayansa da ƙa'idar ilimin a tattauna, shi ne za a tabbatar sai da na alin ake nufi ko bai ba. To bari ku ji inda shubuha take farawa. Yanzu a nan shi ɗan shiya sai zai ce to kun gani yanzu ina tabbatar da falalar Sayyidina Ali yana da ayar Qur'ani, shi kuma abin da yake so ya nuna muku Sayyidina Ali ba ya da wannan matsayin. Yo sai a yi rubdugu a kaina na zage Sayyidina Ali. Kun gane shubuhar? Duk kuma abin da nake tabbatarwa, a Allah fa bai ce Sayyidina Ali ne shugaba bayan annabi ba, bai ce kuma sayyidina Abubakar ba ne ba. Ina ba ta bayyance wannan, amma ga yanda kadiyya ta faru kuma aya ba haka take nufi ba. To me wanda su kuma da iya adifa suke hukun sentiment da shi suke hukunta addini, sai su tsaya su doge su ce a'a ga wanda ya faɗi falala, yaushe za mu bi wanda yake kore wannan maganar? Sai a yi dubduguwa kaina, inda tsautsayin a ƙauye ne sai in ci ɗan banzan duka su kashe ni. Saboda me? Da adifa suke hukunci, da molan kaba da ilimi ba. Wallahi azim wannan abin shine abin da yau ake wa Ahlus sunna. Allah ka shirye su kaji. Wannan makircin kuma duk ba zai kai su ba, saboda ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce, ba yadda za a yi nasara a kanmu. Wallahi ba za ku yi ba, kun ji ma na rantse. Mun gane yanzu bayanin wannan hadisin? To shine tambayar da nake so in yi muku. Tambayar shine ba amsar ku nake nema ba, amma ku sa wannan a cikin zihin ɗinku, ku tambayi kanku. Da yanzu wannan hadisin ba mu ɗauko wannan ɗan uwansa ba mun warware, sai mu tafi akan kawai duk inda muka ga wani yayi waƙa kowace iri ce me yayi. Da haka wata ran kawai da wani zai zo ya zauna nan a nan masallacin ya ja wasu abiyar ko wasu waƙe, sai wani kawai tashi a cikin kai a mala ya karanta mana hadisi ya ce ba a yi, fita da Allah, fita da Allah, ko ba ka ba ne ba. Amma yanzu fa idan da wani zai shigo yayi waƙensa ya zamanto addini yake yabo, ba kiɗa ba waƙa, ko yayi waƙensa ya zamanto musulunci yake ba wa kariya, yayi waƙensa ya zamanto manzon Allah ya ziga a waƙensa, yayi waƙensa ya zamanto sayyidina Abubakar ya waƙe, yayi waƙensa ya zama sayyidina Uthman ko Sayyidina Umar ko Sayyidina Ali ko na Fatima ya waƙe, sai mu ce kai daidai, Allah ya maka albarka. Ana yin haka a cikin masallaci a gaban wanda ya fi Sayyidina Umar alkhairi kuma bai hana ba. Ko amma yanzu sai muka ga wani ya shigo da gangarsa ko ranar ɗaurin aure ko ya yo nan ya doso zai buga mace aka yi ƙarya kake yi. Hadisi ya yi me ya hana. Mun fahimta ko ban fahimta ba? Wa an Sa'ib ibn Yazid as-sahabi radiyallahu anhu qal kuntu fil masjidi fa hasabani rajulun, ya ce ina masallaci sai na ji wani mutum ya tsalla mun tsakuwa. Fa nazartu, sai na duba na waiga na ga waye tsalla mun tsakuwa. Fa idza Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an, sai na ga ai wannan ba kowa ba ne sai Umar dan Khattabi. Fa qala, sai ce idhhab fa atini bi hadaini, je ka kai ka kira mun wa'ancan mutanen guda biyu ka zo mun da su. Fa ji'tuhu bihima, sai na zo masa da su wa'annan mutanen guda biyu. Fa qala min aina antuma, kai daga ina kuke?
Yana Umar yana ganin su sai ga alamun baki ne. Kai daga ina kuke? Faƙala, duk su biyun sai suka ce min ahli Ta'if, mu mazawwa Ta'if ne. Ta'if wani gari ne a Makka, ya fi kusan ko'ina a yankin Makka sanyi. Duk irin tsananin zafin da ake tsakanin Makka da Madina da Riyadh da ko'ina, in ka je Ta'if su kuma sanyi ake samu. Wasu daga cikin mazawa garin Makka ba, idan azumi ya zo, don su samu sassaucin zafi, can ɗin suke zuwa su yi azumin su. Shi kawai na carali garin yana da sanyi, sannan kuma garin a sama yake. A garin na halarci masallacin da Abdullahi dan Abbas yake tafsirin Alkur'ani, inda ya karantar da manya-manya daga cikin jigajigan tabi'ai, almajiransa da wasu daga cikin sahabbai. Allah ya kara masa yadda. A garin Ta'if ne. Ina ba ta bayyana wannan. To su mutanen wannan gari ne. Ta'if ba shine garin da aka jefa annabi ba? To su ma kaga ai annabi ya roƙa musu gafara ai. Shikenan magana ta ƙare. Ina ba ta bayyana wannan. In ma ba haka ba ne, kakanninsu can can da ya forefathers su ne suka yi. Amma yanzu na yanzu musulmai ne sun tuba. Za ka karkace ba ka san Ta'if ko ka tsane ta, wannan ba daidai ba ne ba. Sun riga sun tuba. Ina ba ta bayyana wannan. Faqala law kuntuma, ko law kuntuma min ahlil balad, ya ce da ku yan nan mazawa gari ne, kuna tare da ku a Madina, ji Sayyidina Umar, la auja'tukuma, da na zane ku, da na ji muku, Allah da sai na sabar muku. Kai Sayyidina Umar babu wasa. Menene laifin da suka yi? Tarfa'ani aswatakuma fil masjidi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tarfa'ani, kuke daga sautukan ku ku biyu, aswatakuma ko sautukan su din kenan. Tarfa'ani kuke dagawa, me kuke dagawa? Aswatakuma, saututtukan ku da muryoyinku, a ina? Fi masjidi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba kuma rasa inda za ku yi ba, ba ma kowane masallaci, masallacin ma na annabi, a nan za ku yi haka. Kaga wannan hadisin ya nuna maka hukuncin nan a kowane masallaci ya da yake laifi ne daga sauti. Ina ba ta bayyana wannan. Amma laifin yakan zama ya yi muni in a ina ne? Masallacin manzon Allah, Masjidin Nabawi, masallacin da ke Madina. Ina ba ta fahimci wannan. Ko masallacin da yake Makka. Ba fa ma masallatan ba, laifi a cikin waɗannan garuruwan guda laifi ma sai an rubuta maka wallahi. Kai niyyar laifi ma wallahi sai an rubuta maka. Shi yasa duk haukanka Makka da Madina ba ta yi daidai da garinku ba. Da har ka mutu babu la uqsimu bi hadzal Kano. Ko akwai? Babu. Daka duk duniya babu inda ya kai tsarki a wajen musulmi kamar Makka da Mina da Madina. Ta fi garinku. Ka ji dalilin da ya sa Alhaji Aminu Ɗanta ta yi shauƙi abin ne shi a can. Duk yadda kake son Kano, to ka sani Madina ta fi Kano, ta fi mutanen da take cikin Kano. Ko? Yawwa. Kar ka je an a Kaulaha an maka wani gini an yi mawa, na ji wani a karatu ya ce wallahi Kaulaha ta fi Madina, kai tsaye faɗa ta fi maka da Madina, kuma yan ɗari su ce masa komai ba, ko ba a samu ba. Ya ce idan kana da kuɗi kar ka tafi hajji ko umara, ya ce kawai ka tafi Kaulaha ka gama. Ko ba gaba ne ba. Kuma ka gafa ba aya ba hadisi, kuma wallahi wasu yadda za su. Kuma shi din da ya tamu kuɗinsa can din yi, wallahi ka yi faɗa, kuma ya yawo a duniya, kuma babu wanda ya ce wannan ya munana, ba wanda ya faɗi wannan. Amma yau da ahli sunna ne ya faɗi wannan magana zai ce to aje a kamo shi ya zagi Maka da Madina. Wallahi ka za a faɗa malam. Kuma gashi abu a fili a sarari ya zo ya faɗa abinsa kuma ya ƙara gaba. Duk duniya in dai guri ne da Allah ya taswirarsa babu kamar Maka da Madina, babu wallahi. Madina akwai nutsuwa, akwai daɗi, ga masallacin Annabi kuma ga annabi. Idan ka je Madina makotaka kake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ake so ka nutsu wajen tafiya. Ka ga fa Imamu Malik, wanda wancan hadisin da ake ta magana Malam Lawan ya faɗa, Imam Malik ya rawaito hadisin Abu Muwatta. To abin da zai baka shawa, Imam Malik baya taka Madina da takalmi. Dan Allah Imamu Maliku zai rawaito abin da yake taɓa mutuncin annabi? Amma Maliku baya taka Madina da takalmi.
Saboda kuma ba wani abu ba ne, girmama manzan Allah. Amma wallahi ana mana ana wa'azi a masallaci a wannan shekarar, wani yana faɗa ya ce sai da aka samu wasu baƙaƙe guda biyu 'yan Najeriya a rauda suka yi faɗa. Wallahi tallahi. To kaga wanda duk zai yi rigima a nan gurin, kai ka san astaghfirullah wulaƙantacce ne, ƙarshen wulaƙantacce. Guri rauda ya kamata a zana wa Alhaji ko mai umara ladabin ma shiga gurin tukunna, ladabin da yake ciki ka shiga gurin. Kun ji Sayyidina Umar me ya faɗa? Tarfa'ani aswatakuma, ko ba ka ce ba? Fi me ya ce? Fi masjidi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ku daga sautin ku a masallacin manzon Allah. Kama wannan wuri fa idan ka je malam ka ajje batun duniya ka koma ga Allah kawai. Wuri ne mai daraja nan ba ɗaya a gurin musulmi, mai kima. Ina fata an bayyana wannan, mai kima, mai mutunci. Madina, Annabi ya ce Madina ta fi musu alkhairi da sun sani. Madina malam, manzo Allah yana nan a gurin fa a kwance. To kuma a nan ku yi haƙuri ‘yan uwa, yau ta izalar zan yau, ku yi haƙuri, wanda suke kula da gurin ‘yan izala ne, kuma Allah ne ya zaɓe su kuma ya tabbatar da su, kuma har a tashi alƙiyama ba za ka ga wani ba ba su ba. Ko dai ka yadda ko kakka yadda, su Sudais ne, su Shiram ne, su Huzaifi ne. Uban kaje su za ka bi sallah, ba za ka bi ubanka ba. Dai yanda kake son sa, wa'annan su ne wa'anda Allah ya wakilta a gurin. Idan makiya annabi ne sai Allah ya ba su suna gadin gurin. Su suke sharhin galibin wannan hadisan da kuke gani, su suke biya kuɗi a ɗab'i a buga wannan littattafan duk da kuke gani. Ƴan makiya manzala ne sai Allah ya ba su gadin manzala, sai ya ba su kula da annabi, sai ya ajiye musu manzan Allah a hannunsu. Banza ba ƙauye, in za ka yi addini na 'yan birni na gaskiya da ya tabbata kawai ka je ka yi, ka daina kage da ƙazafi, ka tsarkake zuciyarka, ka saki ranka, ka saki ranka, kai addini na gaskiya. Duk irin yadda kake ƙin ɗan wahabiya, kai ai su can ne fa ƙarshen wahabiya ma ba. Dan ma Ibn Abdul ɗin a can yake, kuma duk abin da ake a Saudiya da 'ya'yansa ake yanzu haka, yanzu da nake magana duk abin da ka sani da 'ya'yansu ake. Suna da kujera da mulki 'ya'yan Muhammad. In dai kai ko ka ƙi ko ka so, duk abin da ake da 'yan wahabiyyan nan wallahi ake yi. Da ka je ka ji wanda ya ce in dai ka je Saudiya ka shiga masallacin harami, in kai raka'a ɗaya lada 1000, kana cewa Allahu akbar zaka ji muryar Sudais dan wahabiya ne. Kai sallama ka fice da gudu, ka ce ba za ka bi su sallah ba, ka fita. Ƙarya ne, sai fa an zo nan ake ƙarya. Duk can suke bin sahu tare da su, muna gani muna haɗuwa, duk a nan muke faɗuwa, su zai ja mu sallah. Duk ƙaryar da wannan iskancin a nan ake yin ta. Sun isa su kalli su da su ce mai makiyin annabi ba askara ne, sai su ci uban mutum ba, su zana mutum, su masa filla filla, su kore shi, su ɗalla shi ya koma jirgi ya dawo Najeriya, sa shi a jirgi dan banza tafi yalla black. Abin da muka faɗa daidai Allah ya karɓa mana, abin da muka yi kuskure Allah.